Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Wajen shari'a su yanzu ma na wajen shari'a su ma da raƙuma suka tafi, ba su da moto. Raƙumi ya mutum biyu na gaba kwanga gari. Waɗanda an kace sun sa mata gaba, har tsoho ya ce shi bai barin shi kai ya sai ya kashe shi. Sun ka zo da ƙarfi sun kai lalata su, sun ka ba su jika biyar biyar. Sai an ka ba su ɗari, kuma sai da an ka ba su jika 100 sun ka sake su. Kuma mutum biyu ne. Kuma duk nan na macin nan an samu a ta iskanci lahiya lau lahiya lau. Kai dai duk ta'addancin da aka tafi da gari kaza yanzu kowa zan nan ta'adda. Inda ga raƙumi ya kashe ɗan uwa cikin nan ga ta'addanci ai ya girma. Allah dai shi kyautata. Allah ya sauka, Allah shi ka tausan mu. Allah shi ajiye mu ga azzalumai, mutane sun haukace. Ka ji shi mutumin daga sana'a ta shi kuma an ce arziki babu babu shi. To shi kullum ta ƙari ne suke bai da hankalin a bari. In an kori shanu an ka shiga da su Najeriya da bindigogin da ya ba su in an zaka shi adda kaso guda su a ba su rabi. Duk yau ta bayyana tsakanin su da 'yan hillanin su na nan Geza. 'Yan hillanin su duk tare da su ya. Hausawan mu uku a cikin 'yan Geza. A huɗu 'yan ta'adda ga sunan ga masa ga su dai. Wai ashe su 'yan garin su na ga dunkule kanu. Su lulluɓe su yi hituwa ta ƙwarai in sun ga gama cuta sun ka riƙa dukiya su koma gidajen su su tuɓe su aje makamai su koma cikin mutane a yi ta sallah tare da su. Ana waɗanda 'yan ta'adda Allah ya ɗaya musu albarka su ce amin, waɗanda Allah shi musu kaza. To kaga ko ɗaya albarka ta kai gare su yau. Lalle ina ganin 'yan Geza sahabi ɗan sai dai faɗa yin magana da yau. Su uku wannan da 'ya'yan garin Geza. Duk na macin nan na kai duka su shiddan duka da aka ta ƙara ta musu shiddan mutum shiddan nan duk na macin nan na duka nasu na ba na wani gari na ba. Da waɗanda na wajen Geza waɗanda aka sun mamaye Geza. Babu wani 'yan ta'adda 'yan Geza na. 'Yan Geza na 100%. Uwa da uba Geza, wanne Geza, matan su Geza, ɗa uku a cikin Geza. Eh, garin su Garba Geza, ɗa uku a ciki. Kuma Allah ya tona asirin su yalla guda ɗaya tsere. Guda ɗaya tsere a kai Najeriya ko kakana. Gumi wanga shi babban su shina Kwara. Babban su ɗan Najeriya ya riɗe da zakkuwa, ya riɗe da zakkuwa nan Kwara shina sana'a. Kwara garin su ɗan Saidi. Shina sana'a, sana'a ta arme shi a shaidan nan sai ya koyi zalunci. Ya koma shi so bindigogi shi ga ba su bindigogi. Ke ba su bindigogi in an kori shanun mutane an ka tai da su an ka kidnapping mutane shi adda kaso ɗaya su ko jama'a sun ga kora su a bi kaso ɗaya. Ko zato in sha sana'a da tiya na aka awo shi suna ashe shi abin mutane na. In an zo an kawo wani kanti wani waye duka shi na aka kama. Ashe shi dan ta'adda na. To na ji an ce uwa tai tana nan ko da an kame shi uwa tai sai ta sabci jarka, ashe jarka babu ko bidikin sai kartusai. Kenan uwa tai ita kame kartusai da Najeriya, dan Najeriya na babban su Kwara shike. Duk ana cewa ga yan kidnapper sun girmo, ga yan kidnapper yanzu dai Allah ya bar sa su. Shi dan Kwara wanda aka Kwara dan Najeriya shi cikin buhu an ka dame shi. An kai gyara ne wani da an ka kai shi bai da bindiga ɗan bura uba. Da an ka zane shi da kai ne a tai gona tai ɗan ka ɗauko taransis. Magana kai shi na Konni.